Sannan sai wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan hajiya, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makomarta, amin. Malam, akwai ɗan uwa wanda ke son ƙara aure, amma matar shi ta yi masa barazanar sai ta yanka shi idan ya ƙaro mata kishiya. Domin abin da ya kamata ya yi? Allah ya ƙara wa malam lafiya." To, na'am. Wannan ikirari da ta yi, ya nuna mata haɗarin wannan ikirari, kuma ya kira shaidu ya kafa mata shaidu, ya kira shaidu ya kafa mata shaidu cewa ya ta yi ikirarin za ta yanka shi, saboda haka ga shaidu, saboda shari'a ta sani. Amma wannan ba za ta hana shi ya ƙara aure ba, ba ta hana shi ya ƙara aure ba, ba ta ta haramta masa abin da Allah ya halatta masa ba. Sai dai shi kuma ya bi hanyoyi na rarrashi wanda zai sanya ta wato ta huce, ya sanya ta ta huce, kuma ya haɗa da addu'a, ya haɗa da addu'a, ya tofe ta, ya haɗa da addu'a. اللهم رب النبي اغفر ذنبها وأذهب غيظ قلبها وأجرها من مضلات الفتن ما أحييتها. Yace addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Ummu Salama da zai taya da zafin kishi. Yace addu'ar maganin zafin kishi, mata su yi, maza ma su yi ma maza, su yi ma matansu. Ya ce mata ta ce, "Allahumma rabban nabi ighfir li dhanbi wa adhhib ghayza qalbi wa ajirni min mudillati fitani ma ahyaytani." Tana cikin Sunanin Nasa'i da kuma cikin Amalul Yawmi wal Layla na Imam Nasa'i, a cikin Sunanin Kubra. Allah ubangijin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yafe zunubaina, ka tafiyar da zafin zuciyata, ka tsirar da ni daga fitinu masu batar da mutum matsawar ka rayar da ni. To sai mutum kai ma matar ka ma yayin da kaga mai zafin zuciya ce, ko yaro ne aka gan shi mai zafin zuciya, a rinka tofa masa ana bashi yana sha. Ko yaro ne aka gani yana da zafin fushi, rinka tofa masa ana bashi yana sha. Saboda da Ummu Salama ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin dalilanta na yayin da ya nemi aurenta ta ce bata amsa ba shine cewa tana da zafin kishi. Shi yake cewa, "Amma kishin ki zan yi miki addu'a Allah ya tafiyar da shi." Saboda haka wannan ya nuna cewa duk da ɗabi'ar maza, ɗabi'ar mata ne zafin kishi, ba a son sa. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya ce zai mata addu'a Allah ya tafiyar da shi. Na'am. Na'am. Ba za ta iya yanka shi ba. Eh, wa ya ga maka? Yadda Allah ya rufa asiri kawai. Ta da kishi eh. To, wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan girman Allah ina neman addu'ar ku akan ɗana da yake ɗauke-ɗauke, wato sata, cin amana, zamba cikin aminci da dai sauransu, da rashin kula da addini. Duk lokacin da za ka yi wata mu'amala da shi ta kuɗi sai ya cuce ka. Ina roƙon Allah ya shirya mun da shi, ya daina duk waɗannan abubuwa da yake yi, ya kuma sa ya zama musulmin ƙwarai da shi da ƴan uwansa da sauran 'ya'yan musulmi baki ɗaya masu munanan halaye da munanan ɗabi'u. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin. Allah ya shirya mana, Allah ya shirya mana zuriya, Allah ya shirye shi, Allah ya tafiyar da miyagun halaye da gare shi, Allah ya shirye da shi zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Sannan wannan ya ce, da Allah ya taya mu addu'a ni da mijina, bashi ya yi mana yawa. Allah ya ba mu ikon biya a cikin sauƙi, ya buɗa mana ƙofofin arzikinsa da mu da duk wani musulmi da ke cikin halin da muke ciki. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya biya muku bashin da ake bin ku, Allah ya wadata ku da halal ɗinsa da barin haram ɗinsa, ya wadata ku daga falalarsa da barin abin da ke hannun bayansa. Akwai wanda suka za su shiga cikin wani ciniki, muna roƙon, yana neman addu'a, muna roƙon Allah ya ba shi dacewa, Allah ya buɗe masa ƙofofin falalarsa. Wanda duk suke Ƙoƙarin assasa wani ciniki ko wata sana'a ko wata harka ta neman falalar Allah. Muna roƙon Allah ya musu buɗi, Allah ya sa su fara shi cikin alheri, Allah ya sanya musu albarka a ciki. Akwai wata bayar Allah da ta samu tsautsayi, bulo ya faɗo mata a ka, tana neman addu'a. Muna roƙon Allah ya warkar da ita, Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya sa abin da ya same ta ya zamanto kafara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.